Masu sauraro, kamar dai yadda kuke kallon wannan faifan bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Wannan faifan bidiyon yana ɗaya daga cikin irin yadda gumurzun ya ɓarke tsakanin 'yan ta'addan na ɓangaren 'yan haramun da kuma 'yan ISWAP, inda akalla sai da aka kashe wato 'yan tada ƙayan baya na 'yan ISWAP akalla sama da 'yan tada ƙayan baya mutum 200, wanda haɗin gwiwan JAS suka samu wannan nasara. Tawwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda mummunan gumurzu ya dai barke tsakanin tsagin 'yan tada kayan baya na ISWAP da kuma tsagin 'yan tada kayan baya ta 'yan babu boko, wato ma'ana 'yan haramun na boko kenan. A inda ƙazamin faɗan ya barke tsakanin su, wanda akalla sama da 'yan tada kayan baya mutum 200 ne dai suka rasa rayukansu a wannan mummunan arangama da ya barke a tsakanin su, wanda ba manta ba a da can ƙungiyar ISWAP ita ce da ta jagoranci kashe shugaban 'yan tada kayan bayan wato Shekau, wanda tun daga nan ne ake ci gaba da samun kazaman fada, wanda kawo yanzu ma kazaman fadan ya sake barkewa a jiya, wanda sai da sama da mutum 200 suka mutu amma 'yan tada kayan baya. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaro suka samu nasarar ceto mutane akalla sama da fasinjoji mutum 86 a yankin Burutai a nan yankin jihar Borno, inda aka samu nasarar kuɓutar da su. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya suka yi lugudan wuta akan 'yan tada kayan baya. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda wani ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa, inda mayaƙan ISWAP 50 suka rasa a rayukansu. Amma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahotanni gurin sheƙe 'yan tada kayan baya kamar kiyashi. Sannan masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku share na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji, domin tabbas wannan labari zai faranta musu irin gagarumin nasarar da aka samu. Amma masu sauraro, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Kazaman faɗa dai ya ɓarke tsakanin tsagin azababben 'yan an yi azababben artabu tsakanin 'yan tada kayan bayan 'yan haramun da kuma ISWAP, inda akalla sama da mutum 200 ne dai suka bakunta lahira a wannan kazaman faɗan da ya ɓarke. Ƙungiyoyin 'yan tada kayan baya ta 'yan haramun da kuma ISWAP, wato Boko Haramun da kuma 'yan ISWAP da ke kai hare-hare a arewa maso gabashin Najeriya, sun yi azababben artabu a yankin tafkin Chadi. Majiyoyi daga jami'an leƙen asiri, 'yan sa kai da tubabbin 'yan ta'adda sun nuna cewa rigima tsakanin ƙungiyoyin ta ƙara kamari ne a baya-bayan nan. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa akalla 'yan tada kayan baya sama da 200 ne suka mutu a musayar wuta tsakanin mayaƙan 'yan haramun da ISWAP a yankin tafkin Chadi. Rahotanni sun bayyana cewa rikici ya barke tsakanin 'yan haramun da ƙungiyar a yankin Dogon Ciku da ke gefen tafkin Chadi a ranar Lahadi. Majiyoyi sun ce mayaƙan ƙungiyoyin sun yi ta fafatawa mai tsanani kan mallakar yankin da kuma saɓanin ra'ayoyi tsakanin ɓangarorin biyu. Wato dai an samu saɓanin ra'ayoyi tsakanin ɓangarorin biyu da kuma irin yadda suke burin ganin sun mallake wannan yanki tsakanin ɓangarorin biyu. Kowane ɓangare na nuna yana da iko akan wannan yankin, wanda hakan ne dai kazamin rigima ta barke. Baba Kura Koro, wani ɗan ƙungiyar sa kai da ke taimakawa rundunar sojojin Najeriya, ya ce daga bayanan da muka samu, sama da 'yan tada kayan baya na ISWAP 200 ne suka mutu a wannan gumurzu kaɗai. Wani tsohon ɗan Boko Haramun da ya tuba amma yana bibiyar ayyukan ƙungiyoyin ya tabbatar da cewa kimanin mayaƙan na ISWAP 200 ne suka mutu a artabun tare da ƙwace makamansu. A cewarsa, 'yan haramun ta rasa mayaka huɗu a faɗan, inda ya bayyana wannan rikici da faɗan da ya fi tsanani tsakanin ƙungiyoyin tun bayan rabuwarsu. Inda ya bayyana kan cewa tabbas a wannan faɗa da aka yi, 'yan haramun su ne dai suka samu nasara akan 'yan ISWAP, inda sama da 'yan tada kayan bayan 200 ne 'yan haramun suka samu nasarar kashewa. Sadiku, wanda ke zaune a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya ce wannan na iya zama rikici da ya fi muni tun daga lokacin da suka fara kai wa juna har-hare, don fa tabbas wannan rikici ya yi gagarumin gurgunta 'yan tada kayan bayan ɓangaren ISWAP ɗin, domin ba ƙaramar illata su aka yi sosai ba. Sai dai kuma wani jami'in leƙen asiri a Najeriya da ke aiki a yankin ya tabbatar da cewa hukumomi na bibiyar sakamakon rikicin, yana mai hasashen cewa mutane sama da 150 ne suka mutu, inji rahoton Guardian. Tun bayan rabuwar kawunan da aka samu tsakanin 'yan tada kayan bayan guda biyu a shekara ta 2016, Wato 2016, saboda saɓanin ra'ayoyi. Ƙungiyoyin biyu suna faɗa tsakaninsu kan mallakar yankuna, musamman a yankunan da ke kewaye da yankin tafkin Chadi. Wanda kuma wannan gagarumin artabin da ke ci gaba da barkewa tsakaninsu, al'umma da dama ke farin ciki akan cewa gwara ma Allah ya ci gaba da haddasa gaba da fitina mai tsanani a tsakaninsu domin su ci gaba da kashe junansu. Inda a wannan arangama daidai da yake ci gaba da barkewa tsakaninsu tun a shekara ta 2016, wanda hakan sai da sanadiyar mutuwar gagararre kuma kasuwar gumin ɗan ta'adda, wato Shekau, wanda ya jima yana sheƙe ayarsa, wanda 'yan tada kayan baya ta ISWAP ne dai suka samu nasarar kashe wato Shekau. Wanda tun daga wancan lokaci ne dai 'yan tada kayan bayan ta haramun ƙungiyar su ta fara daina yin ƙarfi. Sai kuma a wannan karo ne dai suka samu nasara wurin kashe 'yan tada kayan bayan na ISWAP akalla sama da mutum 200. Haka kuma zalika dai dakarun sojojin Najeriya sun yi arangama da 'yan ta'adda a Borno, inda aka kuɓutar da akalla sama da fasinjoji mutum 86. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da mutane 86 da aka yi garkuwa da su a yankin Burutai Kamuya da ke jihar Borno a gabashin ƙasar ta Najeriya. Zagazola Makama, mai shari kan lamuran tsaro a shiyar arewa maso gabas da kuma tafkin Chadi ne ya fitar da wannan rahoto a shafinsa na X. Rahoto daga rundunar musamman ta 135 da ke Burutai ya nuna cewa an gudanar da wannan samamen ne a ranar Lahadi bayan an samu sahihan bayanai kan motsin 'yan ta'adda a hanyar Burutai Kumunya, a hanyar Burutai Kamuya. Majiyoyi sun ce da misalin ƙarfe 3:30, da misalin ƙarfe 3:52 na yamma, sojojin da ke Eco 1 Dutse Kura sun yi arangama da 'yan ta'addan waɗanda suka buɗe musu wuta. Jin abin da ya faru ya sa aka tura ƙarin sojoji cikin gaggawa, inda suka haɗu suka fatattaki maharan kuma suka bi sawunsu har cikin dajin Mangari. A yayin wannan hari, 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin tserewa da mutanen da suka sace a cikin motoci guda biyu. Sai dai a rahoton cewa sojojin sun yi musu kwanton ɓauna, suka yi musu ruwan harsasai da ya tilasta suka tsere suka bar motocin, wato mota ƙirar Hiace ta Hummer Bus da kuma wato mota ƙirar Sharan, wanda akalla sama da kuma wasu motoci akalla, wanda motocin guda uku suna ɗauke da mutane akalla sama da mutum 86. A cikin mutanen da aka samu nasarar cetowa, wasu fasinjoji ne, wasu kuma mutane. Bayan sun tsere, sojojin sun kuma bi sawunsu har suka gano sansanin 'yan tada kayan baya, inda a cikinsu aka gano tare da kuɓutar da mutane akalla 86, maza da mata da kuma yara, banda motoci guda biyu kirar Hiace na Hummer Bus da kuma Sharan da aka samu nasarar kubutarwa. An kuma kwato makamai da kayayyaki masu yawa, ciki har da bindiga AK guda ɗaya da gidan harsasai biyar da ke cike da harsasai guda 73 da maɗaurin wando na BKT guda huɗu da motoci biyar, babura biyar, kekuna guda takwas da keke napep guda biyu. Da dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka samu nasarar kwatowa. Bayan kuɓutar da mutanen an kuma alkinta kayayyakin da aka kwato, sai sojoji suka tarwatsa sansanin nan take. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne da sansanin da yan tada, wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne da zakwakuran sojojin ƙasar suka samu gurin sheƙe wayannan muggan 'yan tada ƙayan baya na 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin na Borno, da dubbannin al'umma dai suka nuna farin cikinsu da kuma jinjina ga sojoji a bisa wannan gagarumin nasara da aka samu. Haka zalika dai a cikin jihar Borno, rahotanni daga karamar hukumar Abadam, wato yankin Abadam can a yankin Burtai ne aka samu nasarar kashewa da kuma ceto mutum 86. Sannan duk da a cikin jihar Borno, a yankin Abadam na jihar Borno, sojoji sun tabbatar da cewa fiye da 'yan ta'adda sama da mutum 50 ne suka rasa rayukansu. Wannan ya biyo bayan artabu tsakanin tsagen 'yan ta'adda na 'yan haramun da JAS da ISWAP a yankin Tumbun Gini tsibiri a yankin Lakin Chad na ranar Lahadi da yamma. Zagazola Makama ya wallafa shafinsa na S cewa mayaƙan sun kai hari ne da jiragen ruwa 10 masu ɗauke da makamai masu ƙarfin domin ƙwace tsibirin da JAS ta mamaye. Rahoton ya ce dai mayaƙan JAS sun samu labarin shirin ISWAP, lamarin da ya ba su damar shirya harin kwanton bauna a daidai lokacin da mayaƙan suka ɗura a tsibirin.
Wani jami'i da ya nemi ya saka sunansa ya ce a daidai ƙarfe 3 na rana jiragen ruwan ISWAP sun sauka, amma abin da aka tsara a matsayin harin mamaye tsibirin ya juya zama tarko na kashe-kashe. Mayaƙan sun rinjaye 'yan tada ƙayan bayan cikin 'yan mintuna aka kashe akalla sama da 'yan tada ƙayan baya na 'yan ISWAP sama da mutum 50. Inda wannan yana cikin irin nasarori da ake ci gaba da samu a kan 'yan tada ƙayan baya. A wasu ɓangarori jami'an tsaro na samun nasara, sai dai kuma cikin 'yan kwanakin nan Allah yana ci gaba da haddasa fitina da gaba a tsakanin 'yan tada ƙayan bayan da suke ci gaba da kashe junannakinsu fiye da tunanin masu tunani. Domin idan faɗan ya ɓarke a tsakaninsu sai dai ka ji an ce mutum 100 ko 70 ko 200 ko 130 ko 150 ne suka mutu. Wannan in faɗa ya ɓarke a tsakanin 'yan tada ƙayan bayan sun fi kashe junannakinsu fiye da yadda jami'an tsaro suke kai musu hari suke kashe su. Shi yasa masu sauraron mu a daidai wannan lokacin muke buƙatar da ku ci gaba da yin addu'o'i da Allah ya ci gaba da kawo ƙarshen wa'annan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar al'umma.